Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin kamar kullum. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. To, mata, mutane na, ku yi haƙuri, mata sun ce duk bidiyoyin da nake yi maza kawai ina tona musu asiri ne kawai akan maza, a wurin maza. Ba haka bane, ba haka bane. Mazan su fara natsuwa kenan. Duk abin da kuka ji na faɗa akan namiji, duk abin da kuka ji na faɗa akan namiji, ke ma ki ɗora shi a karan kanki a matsayinki na mace, zai miki amfani. Ba wai na ware maza ne kawai nake gaggaya musu abubuwa yadda za su yi su cuci maza ba, yadda za su yi su cuci mata, kamar yadda wata ta tare ni take gaya mun. Ba haka ba ne, rashin fahimta ne muka samu, kuma ɗan bayanin da na yi mata da ina fatan ta fahimta. Yau ina tafe ne da abubuwan da za ka yi a matsayinka na namiji ka sa matarka ko budurwanka ta kasance kullum tana cikin tunaninka. Na farko zan fara ne da maza marasa aure, masu niyya, masu neman aure, kamar mai budurwa kenan, ba mai mata ba. Idan budurwa kake da shi ko kake so ka yi, kana so kullum ya kasance kai ne a zuciyanta ba wani ba. Na farko, ya zama ka bar mata kyakkyawan misali a haɗuwanka. Akwai videos ɗin da na yi a baya da yanayin yadda za ka yi approaching mace da ƙwarin gwiwanka da sauransu. Ya kamata ku bibi bidiyon mu na baya, za ku ji waɗannan. To, yadda za ka yi ka bar mata kyakkyawan misali shine ya zama na farko ka zama ka bar mata wani ƙanshi, ya zama turaren da kake amfani da shi mai ƙanshi ne, irin ka fito tsaf-tsaf da kai, yanayin wani irin agogo ka sa. Akwai wani mutumi da na sani, maza suna bala'in kishi da shi. Duk inda ya je neman mace, da ya furta yana son wance, idan da saurayinta a wurin, sai ka ji an fara gaddama, an fara faɗa da shi.